بسم الله الرحمن الرحيم.
In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
All praise is due to Allah, who has sent down upon His servant the book and has not made therein any deviance.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafin da babu karkata a cikinsa ga bawansa.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
He has made it straight to warn of severe punishment from Him and to give good tidings to the believers who do righteous deeds that they will have a good reward.
Littafi ne miƙaƙƙe saboda yi gargaɗi mai tsauri daga azabarsa kuma ya yi bishara ga muminai da suke yin ayyukan ƙwarai da cewa suna da kyakkyawan lada.
ماكثين فيه أبدا.
In which they will remain forever.
Za kuma su dawwama a cikinsa har abada.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
And to warn those who say, Allah has taken a son.
Kuma ya yi gargaɗi ga waɗanda suke cewa Allah ya riƙi ɗa.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم. إن يقولون إلا كذبا.
They have no knowledge of it, nor had their fathers. Grave is the word that comes out of their mouths. They speak not except a lie.
Ba su da masaniya da shi, kuma ba su da masaniya da iyayensu. Kalmar da take fitowa daga bakunansu tana da girma. Abin da suke faɗa ba wani abu ba ne face ƙarya.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Then perhaps you would kill yourself through grief over them, O Muhammad, if they do not believe in this message and out of sorrow.
Tamkar kana son ka halaka kanka saboda baƙin cikin idan ba su yi imani da wannan zancen ba.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Indeed, we have made that which is on the earth adornment for it, that we may test them as to which of them is best indeed.
Mu ne muka sanya abin da yake kan doron ƙasa a matsayin ado gare ta, saboda mu jarabce su ko wane ne ya fi iya kyautata aiki.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
And indeed, we will make that which is upon it into a barren ground.
Mu ne kuma za mu mai da abin da yake kanta ƙasar ya zama faƙo busasshe.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟
Or have you thought that the companions of the cave and the inscription were, among our signs, a wonder?
Shin ka san cewa mutanen kogo da Raƙimu suna daga cikin ayoyinmu masu ban mamaki?
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Mention when the youths retreated to the cave and said, Our Lord, grant us from yourself mercy and prepare for us from our affair right guidance.
Yayin da samarin suka nemi mafaka a cikin kogo, suka ce, Ya Ubangijinmu, ka ba mu rahamarka, ka kuma shiryar da mu a cikin ayyukanmu.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
So we cast a cover of sleep over their ears within the cave for a number of years.
Sai muka rufe kunnuwansu shekaru masu yawa a cikin kogo.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Then we awakened them that we might show which of the two factions was most precise in calculating what extent they had remained in time.
Sannan muka farkar da su domin mu san wane ne daga cikin ƙungiyoyin biyu ya fi ƙididdige tsawon lokacin zamansu.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
It is we who relate to you, O Muhammad, their story in truth. Indeed, they were youths who believed in their Lord, and we increased them in guidance.
Mu ne za mu baka labarinsu da gaskiya, su samari ne da suka yi imani da Ubangijinsu, sai kuma muka ƙara musu shiriya.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها. لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
And we made firm their hearts when they stood up and said, Our Lord is the Lord of the heavens and the earth. Never will we invoke besides Him any deity. We would have certainly spoken then an excessive transgression.
Muka kuma ƙarfafa zukatansu yayin da suka jajirce suka ce Ubangijinmu shine Ubangijin sammai da ƙasa, ba kuma za mu kirayi waninsa a matsayin Allah ba. Idan muka yi haka, to mun faɗi ƙarya.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
These, our people, have taken besides Him deities. Why do they not bring for worship of them a clear authority? And who is more unjust than one who invents about Allah a lie?
Waɗannan mutanenmu ne waɗanda suka riƙi iyayen giji saɓaninsa Ubangiji, me yasa ba su zo musu da ƙwararan dalilai ba? Babu wanda ya fi yin zalunci daga wanda ya ƙirƙiri ƙarya ga Allah.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
The youth said to one another, And when you have withdrawn from them and that which they worship other than Allah, retreat to the cave. Your Lord will spread out for you of His mercy and will prepare for you from your affair facility.
To tunda kun ƙaurace musu kuma kun ƙaurace wa abin da suke bautawa saɓanin Ubangiji, sai ku nemi mafaka a cikin kogo domin Ubangijinku ya buɗe muku rahamarsa ya kuma samar muku da sauƙi a cikin lamuranku.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
And had you been present, you would see the sun when it rose, inclining away from their cave on the right, and when it set, passing away from them on the left, while they were laying within an open space thereof. That was from the signs of Allah. He whom Allah guides is the rightly guided, but he whom He leaves astray, never will you find for him a protecting guide.
Kana ganin rana idan ta fito tana karkacewa ta daman kogon, Da kuma ta hagu idan za ta faɗi. Su suna cikin wuri mai yalwa a kogon. Wannan yana daga cikin ayoyin Allah. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda kuma ya ɓatar, to ba za ka sami mai jibintar lamarinsa ba mai shiryarwa.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود. ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
And you would think them awake while they were asleep. And we turned them to the right and to the left, while their dog stretched his forelegs at the entrance. If you had looked at them, you would have been turned from them in flight and been filled by them with terror.
Kuma za ka zaci a farke suke, alhali kuwa su suna barci. Muna kuma juya su ta ɓarin dama da kuma ta ɓarin hagu. Karensu kuma ya shimfiɗa ƙafafunsa na gaba a dandamalin kogon. Da abun ka leƙa su ne da lallai ka fita a guje, lallai kuma da ka cika da tsoronsu.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
And similarly, we awakened them that they might question one another. Said a speaker from among them, How long have you remained here? They said, We have remained a day or part of a day. They said, Your Lord is most knowing of how long you remained. So send one of you with this silver coin of yours to the city, and let him look to which is the best of food, and bring you provision from it, and let him be cautious. And let no one be aware of you.
Kamar haka muka tashe su don su riƙa tambayar junansu. Wani mai tambaya daga cikinsu ya ce, Menene tsawon zamanku? Suka ce, Mun yi zaman kwana ɗaya ko sashen kwana ɗaya. Sannan kuma suka ce, Ubangijinku ne ya fi sanin tsawon zaman da kuka yi.
Sai ku aiki ɗayanku da wannan azurfa taku cikin gari, sai ya ga wanne irin abinci ne ya fi tsarki, to sai ya zo muku da abin da za ku ci daga wannan kuɗi naku, kuma ya yi taka tsantsan kada wani ya shaida ku.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Indeed, if they come to know of you, they will stone you or return you to their religion, and never would you succeed then, ever.
Haƙiƙa idan suka san da zamanku, to za su jefe ku ko kuma su mai da ku cikin addininsu, kuma da ba za ku taɓa rabauta ba har abada.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
And similarly, we caused them to be found, that they who found them would know that the promise of Allah is truth and that of the hour there is no doubt. That was when they disputed among themselves about their affair and then said, Construct over them a structure. Their Lord is most knowing about them. Said those who prevailed in the matter, We will surely take for ourselves over them a masjid.
Kamar haka kuwa muka nuna wa mutanen nasu don su san cewa haƙiƙa alkawarin Allah gaskiya ne, kuma ita alƙiyama babu kokwanto a gare ta. Kuma ka tuna lokacin da suke ta jayayya a tsakaninsu game da al'amarinsu. Sannan wasu daga cikinsu suka ce, Ku gina wani gini a kansu, Ubangijinsu shi ne ya fi sanin al'amarinsu. Waɗanda suka yi rinjaye kan al'amarinsu suka ce, Lalle za mu yi masallaci a kansu, wato a kan ƙabarinsu.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل. فلا تمار فيهم
They will say there were three, the fourth of them being their dog. And they will say there were five, the sixth of them being their dog, guessing at the unseen. And they will say there were seven, and the eighth of them was their dog. Say, O Muhammad, my Lord is most knowing of their number. None knows them except a few. So do not argue about them except with an obvious argument. And do not inquire about them among the spectators from anyone.
Za su ce, su uku ne, na huɗunsu shi ne karensu, kuma suna cewa biyar ne, na shidansu ne karensu don laluɓe cikin duhu. Wasu kuma suna cewa su bakwai ne, na takwas ɗinsu shi ne karensu. Ka ce, Ubangijina shi ya fi sanin yawansu, ba wanda ya san al'amarinsu sai ‘yan kaɗan. To kada ka yi jayayya game da al'amarinsu sai dai a kan abin da yake fili, kuma kada ka bai wa wani daga cikinsu fatawa game da su.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا
And never say of anything, "Indeed, I will do that tomorrow,"
Kada kuma ka ce ga kowanne, Haƙiƙa zan aikata wannan gobe,
إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
except when adding, "If Allah wills." And remember your Lord when you forget it and say, "Perhaps my Lord will guide me to what is nearer than this to right conduct."
sai dai ka ce idan Allah ya so, kuma ka ambaci Ubangijinka idan ka manta, kuma ka ce, Ina ƙaunar Ubangijina ya shirye ni zuwa ga mafi kusa da daidai game da wannan.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9.
And they remained in their cave for 300 years and exceeded by 9.
Suka kuwa zauna cikin kogonsu shekaru 300 kuma suka ƙara 9.
قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Say, Allah is most knowing of how long they remained. He has knowledge of the unseen aspects of the heavens and the earth. How seeing is He and how hearing! They have not besides Him any protector, and He shares not His legislation with anyone.
Ka ce, Allah ne mafi sanin tsawon zaman da suka yi, asirin da yake cikin sammai da ƙasa nasa ne, wa yake da ji da gani irin nasa? Ba su da wani mataimaki in ba shi ba, baya kuma tarayya da wani a cikin hukuncinsa.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
And recite, O Muhammad, what has been revealed to you of the book of your Lord. There is no changer of His words, and never will you find in other than Him a refuge.
Ka karanta abin da aka yo maka wahayi da shi daga littafin Ubangijinka, babu mai canja kalmominsa kuma ba za ka sami wata mafaka ba in ba ta wurinsa ba.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
And keep yourself patient by being with those who call upon their Lord in the morning and the evening, seeking His countenance. And let not your eyes pass beyond them, desiring adornments of the worldly life. And do not obey one whose heart we have made heedless of our remembrance, and who follows his desire, and whose affair is ever in neglect.
Ka kuma haƙura wa kanka da zama tare da waɗanda suke bauta wa Ubangijinsu safe da maraice, suna neman yardarsa. Kuma kada ka kawar da idanunka daga gare su, kana neman adon rayuwar duniya. Kuma kada ka bi wanda muka shagaltar da zuciyarsa daga ambatonmu, kuma ya bi son ransa, wanda kuma al'amarinsa ya zama ƙetare haddi ne.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها. وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بئس الشراب وساءت مرتفقا.
And say, The truth is from your Lord. So whoever wills, let him believe, and whoever wills, let him disbelieve. Indeed, we have prepared for the wrongdoers a fire whose walls will surround them. And if they call for relief, they will be relieved with water like murky oil, which scalds their faces. Wretched is the drink, and evil is the resting place.
Kuma ka ce, gaskiya daga Ubangijinku take, to wanda ya so sai ya ba da gaskiya, wanda kuma ya so sai ya kafirta. Haƙiƙa kam mun tanadar wa azzalumai wuta wadda katangarta ta kewaye su. Idan kuma suka nemi taimako, to za a taimake su ne da ruwa irin na narkakkiyar darma wanda yake toye fuskoki. Abin sha kuwa ya yi mugunta, makoma kuwa ta munana.
إن
Indeed, those who have believed and done righteous deeds, indeed, we will not allow to be lost the reward of any who did well in deeds.
Suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, haƙiƙa mu ba mu tozarta ladan wanda ya kyautata aiki.
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب، يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق، ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك. نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Those will have gardens of perpetual residence, beneath them rivers will flow. They will be adorned therein with bracelets of gold and will wear green garments of fine silk and brocade, reclining therein on adorned couches. Excellent is the reward, and good is the resting place.
Waɗannan suna da gidajen aljanna na dawwama, waɗanda ƙoramu ke gudana daga ƙarƙashinsu, ana sanya musu ƙawa a cikinsu daga mundaye na zinariya, kuma ana tufatar da su da tufafi kore na alhariri raƙiƙi da alhariri mai kauri, suna kishingiɗe a cikinsu a kan karagu. Madalla da sakamakonsu, kuma aljanna ta kyautatu da zama wurin hutawa.
واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
And present to them an example of two men. We granted to one of them two gardens of grapevines, and we bordered them with palm trees and placed between them fields of crops.
Kuma ka buga musu misali da waɗansu maza biyu, mun sanya wa ɗayansu gonaki biyu na inabobi kuma muka kewaye su da itacen dabinai, muka kuma sanya shuka a tsakaninsu.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Each of the two gardens produced its fruit and did not fall short thereof in anything, and we caused to gush forth within them a river.
Kowace gona daga biyun ta bayar da amfaninta kuma ba ta tauye komai ba daga gare shi, kuma muka ɓuɓɓugar da ƙoramu a tsakaninsu.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره
And he had fruit, so he said to his companion while he was conversing with him, I am greater than you in wealth and mightier in numbers of men.
Kuma ɗan itace ya kasance a gare shi, sai ya ce wa abokinsa alhali kuwa yana muhawara da shi, Ni ne mafifici daga gare ka a wajen dukiya, kuma mafi girma a wajen jama'a.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
And he entered his garden while he was unjust to himself. He said, I do not think that this will perish ever.
Kuma ya shiga gonarsa alhali yana mai zaluntar kansa, ya ce, Ba ni zaton wannan za a hallakar da shi har abada.
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
And I do not think the hour will occur. And even if I should be brought back to my Lord, I will surely find better than this as a return.
Kuma ba ni zaton sa'a wato alƙiyama mai tsayawa ce, kuma lalle ne idan an mayar da ni zuwa ga Ubangijina, to lalle zan sami abin da yake mafi alheri daga gare ta ya zama makoma.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
His companion said to him while he was conversing with him, Have you disbelieved in He who created you from dust and then from a sperm drop and then proportioned you as a man?
Abokinsa ya ce da shi yana mai muhawara da shi, Yanzu ka kafircewa wanda ya halicce ka daga ƙasa, sannan kuma daga ɗigon maniyyi, sa'an nan ya daidaita ka, ka zama mutum?
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
But as for me, He is Allah, my Lord, and I do not associate with my Lord anyone.
Amma ni shi ne Allah Ubangijina, kuma ba zan tara kowa da Ubangijina ba.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
And why did you, when you entered your garden, not say, What Allah willed has occurred. There is no power except in Allah, although you see me less than you in wealth and children.
Kuma don me a lokacin da ka shiga gonarka ka ce abin da Allah ya so shi ke tabbata, babu wani ƙarfi face ƙarfin Allah. Idan ka gan ni, ni ne mafi ƙaranci daga gare ka a wajen dukiya da ɗiya.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
It may be that my Lord will give me something better than your garden and will send upon it a calamity from the sky, and it will become a smooth, dusty ground.
To akwai fatar Ubangijina ya bani abin da yake mafi alheri daga gonarka, kuma ya aika azaba a kanta daga sama, sai ta wayi gari turɓaya mai santsi.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Or its water will become sunken into the earth, so you would never be able to seek it.
Ko kuma ruwanta ya wayi gari fakakke, saboda haka ba za ka iya nemo shi ba ba domin gonar taka.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها. فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
And his fruits were encompassed by ruin, so he began to turn his hands about in dismay over what he had spent on it, while it had collapsed on its trellises, and said, Oh, I wish I had not associated with my Lord anyone.
Kuma aka hallaka dukkan ‘ya'yan itacensa, sai ya wayi gari yana juyar da tafukan hannayensa guda biyu saboda abin da ya kashe a cikinta, alhali kuwa ita tana kwance a kan rassanta, wato komi ya rushe. Kuma yana cewa, kaitona, da dai ban tara wani da Ubangijina ba.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
And there was for him no company to aid him other than Allah, nor could he defend himself.
Kuma wata jama'a ba ta kasance a gare shi ba waɗanda ke taimakonsa baicin Allah, kuma bai kasance mai taimakon kansa da kansa ba.
هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
There the authority is completely for Allah, the Truth. He is best in reward and best in outcome.
A can taimako da jibinta ga Allah yake, shi ne kawai gaskiya, shi ne mafifici ga lada, mafifici ga aƙiba ko kuma ƙarshen al'amari.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
And present to them the example of the life of this world, its being like rain which we send down from the sky, and the vegetation of the earth mingles with it, and then it becomes dry rembrandts scattered by the winds. And Allah is ever, over all things, perfect in ability.
Ka buga masu misalin rayuwar duniya, kamar ruwa ne wanda muka saukar da shi daga sama, sa'an nan tsirran ƙasa ya garwaya da shi, sa'an nan ya wayi gari busasshe, iska tana kaɗa shi ko ta ina, kuma Allah ya kasance mai yawan iko ne akan dukkan kome.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Wealth and children are but adornment of the worldly life, but the enduring good deeds are better to your Lord for reward and better for one's hope.
Dukiya da ɗiya su ne ƙawar rayuwar duniya, kuma ayyuka masu wanzuwa na ƙwarai sun fi zama alkhairi a wurin Ubangijinka, lada kuma sun fi alheri ga buri.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
And warn of the day when we will remove the mountains and you will see the earth prominent, and we will gather them and not leave behind from them anyone.
Kuma a ranar da muke tafiyar da duwatsu, kuma ka ga ƙasa bayyane, kuma mun tara su ba mu bar ko guda daga cikinsu ba.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
And they will be presented before your Lord in rows, and He will say, You have certainly come to us just as we created you the first time, but you claimed that we would never make for you an appointment.
Kuma za a bijiro su ga Ubangijinka suna sahu-sahu, mu ce masu, lalle ne haƙiƙa kun zo mana kamar yadda muka halicce ku a karon farko. A'a, kun raya cewa ba za mu sanya muku wani lokacin haɗuwa ba.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. ووجدوا ما عملوا حاضرا. ولا يظلم ربك أحدا.
And the record of deeds will be placed open, and you will see the criminals fearful of that within it, and they will say, Oh woe to us! What is this book that leaves nothing small or great except that it has enumerated it? And they will find what they did present before them, and your Lord does injustice to no one.
Kuma aka aza littafin ayyuka, sai ka ga masu laifi suna masu jin tsoro daga abin da ke cikinsa, kuma suna cewa, Kaitonmu, me ya faru ga wannan littafin baya barin ƙarama kuma baya barin babba face ya ƙididdige ta, kuma suka sami abin da suka aikata halarce, kuma Ubangijinka baya zaluntar kowa.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو. بئس للظالمين بدلا.
And mention when we said to the angels, "Prostrate to Adam," and they prostrated, except for Iblis. He was of the Jinn and departed from the command of his Lord. Then will you take him and his descendants as allies other than me, while they are enemies to you? Wretched it is for the wrongdoers as an exchange.
Kuma a lokacin da muka ce wa mala'iku, Ku yi sujada ga Adamu, sai suka yi sujada face Iblisa, ya kasance daga aljannu sai ya yi fasikanci ga barin umarnin Ubangijinsa. To fa ashe kuna riƙonsa shi da zuriyarsa su zama majiɓanta kuna bari na, alhali kuwa su maƙiya ne a gare ku, tir da wannan musanyan ga azzalumai.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
I did not make them witness to the creation of the heavens and the earth or to the creation of themselves, and I would not have taken the misguiders as assistants.
Ban shaida musu halittar sammai da ƙasa ba, kuma ban shaida musu halittar rayukansu ba, kuma ban kasance mai riƙon masu ɓatar da wasu su zama mataimaka ba.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
And warn of the day when He will say, Call my partners whom you claimed. And they will invoke them, but they will not respond to them. And we will put between them a valley of destruction.
Kuma ku tuna da ranar da Allah zai ce, Ku kirayi abokan tarayyata waɗanda kuka riya, sai su kiraye su ba za su amsa masu ba, kuma mu sanya mahalaka a tsakaninsu.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
And the criminals will see the fire and will be certain that they are to fall therein, and they will not find from it a way elsewhere.
Kuma masu laifi za su ga wuta su tabbatar lalle ne su masu auka mata ne, ba su sami majuya ba daga gare ta.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل، وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
And we have certainly diversified in this Quran for the people from every kind of example. But man has ever been, most of anything, prone to dispute.
Kuma lalle ne haƙiƙa mun buga dukkanin misalai ga mutum a cikin wannan Alƙur'ani, amma mutum ya kasance mai yawan jidali ne cikin mafi yawan abubuwa.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
And nothing has prevented the people from believing when guidance came to them, and from asking forgiveness of their Lord, except that there must befall them the accustomed precedent of the former peoples, or that the punishment should come directly before them.
Kuma babu abin da ya hana mutane su yi imani a lokacin da shiriya ta zo masu kuma su nemi gafara daga Ubangijinsu, sai tafarkin mutanen farko ya zo masu ko kuma azaba nau'i-nau'i sun zo masu.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
And we send not the messengers except as bringers of good tidings and warners. And those who disbelieve dispute by using falsehood to attempt to invalidate thereby the truth, and have taken my verses and that of which they are warned in ridicule.
Kuma ba mu aika manzanni ba face suna masu bayar da bushara kuma masu gargaɗi. Wa'anda suka kafirta suna jayayya da ƙarya domin su ɓata gaskiya da ita, kuma suna riƙon ayoyina da abin da aka yi musu gargaɗi da shi abin izgili.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
And who is more unjust than one who is reminded of the verses of his Lord but turns away from them and forgets what his hands have put forth? Indeed, we have placed over their hearts coverings, lest they understand it, and in their ears deafness. And if you invite them to guidance, they will never be guided then, ever.
Kuma wane ne mafi zalunci daga wanda aka tunatar da shi game da ayoyin Ubangijinsa, sai ya bijire daga barinsu, kuma ya manta abin da hannayensa suka gabatar? Lalle ne mu mun sanya rufi a kan zukatansu domin kada su fahimce shi, kuma a cikin kunnuwansu mun sanya wani nauyi. Idan ka kiraye su zuwa ga shiriya, to ba za su shiryu ba har abada.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
And your Lord is the Forgiving, full of mercy. If He were to impose blame upon them for what they earned, He would have hastened for them the punishment. Rather, for them is an appointment from which they will never find an escape.
Kuma Ubangijinka mai gafara ne, ma'abocin rahama, da yana kama su saboda abin da suka aikata, lalle ne da ya gaggauta azaba a gare su. A'a, suna da lokaci da aka ƙawalta musu, wanda ba za su sami wata makoma ba baicinsa.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
And those cities, we destroyed them when they wronged, and we made for their destruction an appointed time.
Kuma wa'ancan alƙaryu mun halaka su a lokacin da suka yi zalunci, muka sanya ayyanannun lokaci ga halakarsu.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى
Mention when Moses said to his servant, I will not cease traveling until I reach the junction of the two seas or continue for a long period.
Kuma a lokacin da Musa ya ce wa yaronsa, Ba zan gushe ba sai na isa mahaɗar koguna biyu ko in shuɗe da tafiya shekara da shekaru.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
But when they reached the junction between them, they forgot their fish, and it took its course into the sea, slipping away.
To a lokacin da suka isa mahaɗar tsakaninsu, sai suka manta da kifinsu, sai ya kama tafarkinsa a cikin kogi kamar biga.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
So when they had passed beyond it, Moses said to his boy, Bring us our morning meal. We have certainly suffered in this, our journey, much fatigue.
To a lokacin da suka wuce ya ce wa yaronsa, Ka kawo mana kalacinmu, lalle ne haƙiƙa mun haɗu da wahala a cikin wannan tafiyar tamu.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
He said, Did you see when we retired to the rock? Indeed, I forgot there the fish, and none made me forget it except Satan, that I should mention it. And it took its course into the sea amazingly.
Yaron ya ce, Ka gani, a lokacin da muka sauka kan dutsen nan, lalle ne na manta in faɗa maka dangane da kifin nan, kuma babu abin da ya mantar da ni shi face Shaiɗan domin kada in tuna shi, sai ya kama tafarkinsa a cikin kogi yana mamaki.
قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا.
Moses said, That is what we were seeking. So they returned, following their footprints.
Ya ce, Wancan ne abin da muka kasance muna nema, sai suka koma a kan gurabunsu suna bibiya.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
And they found a servant from among our servants, to whom we had given mercy from us and had taught him from us a certain knowledge.
Sai suka sami wani bawa daga bayinmu, mun ba shi wata rahama daga wurinmu, kuma mun sanar da shi wani ilimi daga gare mu.
قال له موسى هل أتبعك على
Moses said to him, May I follow you on the condition that you teach me from what you have been taught of sound judgment?
Musa ya ce masa, Ko in bi ka a kan ka sanar da ni daga abin da aka sanar da kai na shiriya?
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
He said, Indeed, with me you will never be able to have patience.
Ya ce, Lalle ne kai ba za ka iya yin haƙuri tare da ni ba.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
And how can you have patience for what you do not encompass in knowledge?
Kuma yaya za ka yi haƙuri a kan abin da ba ka kewaye da shi ba ga jarrabawa?
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Moses said, You will find me, if Allah wills, patient, and I will not disobey you in any order.
Ya ce, Za ka same ni in Allah ya so, mai haƙuri kuma ba zan saɓa maka ba ga wani umarni.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
He said, Then if you follow me, do not ask me about anything until I make to you about it mention.
Ya ce, To idan ka bi ni to kada ka tambaye ni daga kome sai na labarta maka ambato daga gare shi.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
So they set out, until when they had embarked on the ship, Al-Khidr tore it open. Moses said, Have you torn it open to drown its people? You have certainly done a grave thing.
Sai suka tafi har a lokacin da suka hau a cikin jirgi, ya huje shi, ya ce, Ka huje shi domin ya nutsar da mutanensa? Lalle ne haƙiƙa ka zo da wani babban abu.
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟
Al-Khidr said, Did I not say that with me you would never be able to have patience?
Ya ce, Ashe, ban ce lalle kai ba za ka iya yin haƙuri tare da ni ba?
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Moses said, Do not blame me for what I forgot, and do not cover me in my matter with difficulty.
Ya ce, Kada ka kama ni da abin da na manta, kuma kada ka kallafa mini tsanani ga al'amarina.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا
So they set out, until when they met a boy, Al-Khadr killed him. Moses said, Have you killed a pure soul for other than having killed a soul? You have certainly done a deplorable thing.
Sai suka tafi har suka haɗu da wani yaro sai ya kashe shi. Ya ce, Ashe ka kashe rai tsarkakakke ba da wani rai ba? Lalle ne haƙiƙa ka zo da wani abu na ƙyama.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟
Al-Khadr said, Did I not tell you that with me you would never be able to have patience?
Ya ce, Shin ban ce maka ba lalle ne kai ba za ka iya yin haƙuri tare da ni ba?
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Moses said, If I should ask you about anything after this, then do not keep me as a companion. You have obtained from me an excuse.
Ya ce, Idan na tambaye ka daga wani abu a bayan wannan, to kada ka abuce ni, lalle ne ka isa ga iyakar uzuri daga gare ni.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
So they set out, until when they came to the people of a town, they asked its people for food, but they refused to offer them hospitality. And they found therein a wall about to collapse, so Al-Khadr restored it. Moses said, If you wished, you could have taken for it a payment.
Sai suka tafi har a lokacin da suka je wa mutanen wata alƙarya, suka nemi mutanenta da su ba su abinci, sai suka ƙi su yi musu liyafa. Sai suka sami wani bango a cikinta yana nufin ya faɗi, sai Halliru ya tayar da shi miƙe. Musa ya ce, Da ka so, lalle ne da ka karɓi ijara a kansa.
قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Al-Khadr said, This is parting between me and you. I will inform you of the interpretation of that about which you could not have patience.
Ya ce, Wannan shi ne rabuwa tsakanina da kai, za ni gaya maka fassarar abin da ba ka iya yin haƙuri a kansa ba.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة
As for the ship, it belonged to poor people working at sea, so I intended to cause defect in it, as there was after them a king who seized every good ship by force.
Amma jirgin to ya zama na waɗansu matalauta ne suna aiki a cikin teku, sai na yi niyyar in aibata shi, alhali kuwa wani sarki ya kasance a gaba gare su yana karɓewar kowane jirgi lafiyayye da ƙwace.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
And as for the boy, his parents were believers, and we feared that he would overburden them by transgression and disbelief.
Kuma amma yaron to uwayensa sun kasance muminai, to sai muka ji tsoron ya kallafa musu kangara da kafirci.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
So we intended that their Lord should substitute for them one better than him in purity and nearer to mercy.
Sai muka yi nufin Ubangijinsu ya musanya musu mafi alkhairi daga gare shi ga tsarkakuwa, kuma mafi kusantar tausayi.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
And as for the wall, it belonged to two orphan boys in the city, and there was beneath it a treasure for them, and their father had been righteous. So your Lord intended that they reach maturity and extract their treasure as a mercy from your Lord. And I did it not of my own accord. That is the interpretation of that about which you could not have patience.
Kuma amma bangon to ya kasance na waɗansu yara biyu ne marayu a cikin birnin, kuma akwai wata taska tasu a ƙarƙashin katangar, kuma ubansu ya kasance sahihin mutum ne, domin haka Ubangijinka ya yi nufin su isa iyakar ƙarfinsu kuma su fitar da taskarsu saboda rahama ne daga Ubangijinka, kuma ban yi shi ba daga umarnina. Wancan shi ne fassarar abin da ba ka iya yin haƙuri ba a kansa.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
And they ask you, O Muhammad, About Dhul Qarnayn. Say, I will recite to you about him a report.
Kuma suna tambayar ka daga Zulƙarnaini, ka ce zan karanta muku ambato daga gare shi.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Indeed, we established him upon the earth, and we gave him to everything a way.
Lalle ne mu mun ba shi mulki a cikin ƙasa, kuma muka ba shi daga kowane abu hanya zuwa ga muradinsa.
فأتبع سببا.
So he followed a way.
Sai ya bi hanya.
حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Until, when he reached the setting of the sun, he found it as if setting in a spring of dark mud, and he found near it a people. Allah said, O Dhul Qarnayn, either you punish them or else adopt among them a way of goodness.
Har a lokacin da ya isa ga madafar rana, kuma ya same ta tana ɓacewa a cikin wani ruwa mai baƙar laka, kuma ya sami waɗansu mutane a wurinta, muka ce, Ya Zulƙarnaini, in ma dai ka azabtar, in ma ka riƙi kyautatawa a cikinsu.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
He said, As for one who wrongs, we will punish him. Then he will be returned to his Lord, and He will punish him with a terrible punishment.
Ya ce, Amma wanda ya yi zalunci, to za mu azabta shi, sa'an nan a mayar da shi zuwa ga Ubangijinsa, sai kuma ya yi masa azaba, azaba abar ƙyama.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
But as for one who believes and does righteousness, he will have a reward of paradise, and we will speak to him from our command with ease.
Ya ce, Amma wanda ya yi zalunci, to za mu azabta shi, sa'an nan a mayar da shi zuwa ga Ubangijinsa, sai kuma ya yi masa azaba, azaba abar ƙyama.
ثم أتبع سببا.
Then he followed a way.
Sa'an nan kuma ya bi hanya.
حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
Until when he came to the rising of the sun, he found it rising on a people for whom we had not made against it any shield.
Har a lokacin da ya isa ga mafitar rana, ya same ta tana fita a kan waɗansu mutane waɗanda ba mu sanya musu wata kariya ba daga barinta.
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Thus, and we had encompassed all that he had in knowledge.
Kamar wancan alhali kuwa mun kewaye da jarrabawa ga abin da ke gunsa.
ثم أتبع سببا.
Then he followed a way,
Sa'an nan kuma ya bi hanya.
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
until when he reached a pass between two mountains, he found beside them a people who could hardly understand his speech.
Har a lokacin da ya isa a tsakanin duwatsu biyu, ya sami waɗansu mutane daga gabaninsu ba su yi kusa su fahimci magana ba.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
They said, O Dhul Qarnayn, indeed Gog and Magog are great corrupters in the land. So may we assign for you an expenditure that you might make between us and them a barrier?
Suka ce, Ya Zulƙarnaini, lalle ne Yajuju da Majuju masu ɓarna ne a cikin ƙasa. To ko za mu sanya haraji saboda kai akan ka sanya wata katanga a tsakaninmu da tsakaninsu?
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
He said, That in which my Lord has established me is better than what you offer. But assist me with strength, I will make between you and them a dam.
Ya ce, Abin da Ubangiji na ya mallaka mini a cikinsa ya fi zama alheri, sai ku taimake ni da ƙarfi in sanya babbar katanga a tsakaninku da tsakaninsu.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Bring me sheets of iron, until when he had leveled them between the two mountain walls, he said, Blow with bellows, until when he had made it like fire, he said, Bring me that I may pour over it molten copper.
Ku Ku kawo mini guntayen baƙin ƙarfe. Har a lokacin da ya daidaita a tsakanin duwatsun biyu, ya sanya wuta a cikin ƙarfen, ya ce, Ku hura da ziga-zigi. Har a lokacin da ya mayar da shi wuta, ya ce, Ku kawo mini gaci narkakke in zuba a kansa.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
So Gog and Magog were unable to pass over it, nor were they able to effect in it any penetration.
Ku kawo mini guntayen baƙin ƙarfe. Har a lokacin da ya daidaita a tsakanin duwatsun biyu, ya sanya wuta a cikin ƙarfen, ya ce, Ku hura da ziga-zigi. Har a lokacin da ya mayar da shi wuta, ya ce, Ku kawo mini gaci narkakke in zuba a kansa.
قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Dhul Qarnayn said, This is a mercy from my Lord. But when the promise of my Lord comes, He will make it level, and ever is the promise of my Lord true.
Ya ce, Wannan wata rahama ce daga Ubangijina, sai idan wa'adin Ubangijina ya zo, ya mayar da shi niƙaƙƙe, kuma wa'adin Ubangijina ya kasance tabbatacce.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
And we will leave them that day surging over each other, and then the horn will be blown, and we will assemble them in one assembly.
Kuma muka bar sashen su a ranar nan yana gauraya a cikin sashe, kuma aka busa a cikin ƙaho sai muka tara su tarawa.
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
And we will present hell that day to the disbelievers on display.
Kuma muka gitta jahannama a ranar nan ga kafirai gittawa.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Those whose eyes had been within a cover from my remembrance, and they were not able to hear.
Waɗanda idanunsu suka kasance a cikin rufi daga tunani, kuma sun kasance ba su iya saurarawa.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Then do those who disbelieve think that they can take my servants instead of me as allies? Indeed, we have prepared hell for the disbelievers as a lodging.
Shin waɗanda suka kafirta sun yi zaton daidai ne su riƙe waɗansu bayina majibinta baicina? Lallai ne mun yi tattalin jahannama ta zama liyafa ga kafirai.
قل هل ننبئكم بالأخسرين
Say, O Muhammad, shall we believers inform you of the greatest losers as to their deeds?
Ka ce, ko mu gaya muku game da waɗanda suka fi hasara ga ayyuka,
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
They are those whose effort is lost in worldly life, while they think that they are doing well in work.
Waɗanda aikinsu ya ɓace a cikin rayuwar duniya, alhali kuwa suna zaton lalle su suna kyautatawa ga abin da suke gani na aikin ƙwarai.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Those are the ones who disbelieve in the verses of their Lord and in their meeting Him. So their deeds have become worthless, and we will not assign to them on the day of resurrection any importance.
Waɗancan ne waɗanda suka kafirta da ayoyin Ubangijinsu da kuma haɗuwa da shi, sai ayyukansu suka ɓaci, saboda haka ba za mu tsayar musu da mizani ba a ranar ƙiyama.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
That is their recompense, hell, for what they denied and because they took my signs and my messengers in ridicule.
Wancan ne sakamakonsu jahannama saboda kafircinsu, kuma suka riƙi ayoyina da manzannina abin izgili.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Indeed, those who have believed and done righteous deeds, they will have the gardens of paradise as a lodging,
Lallai ne waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na gari, aljannar Firdausi ta kasance ita ce liyafa a gare su.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
wherein they abide eternally. They will not desire from it any transfer.
Suna madawwama a cikinta, ba su neman makarkata daga barinta.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Say, if the sea were ink for writing the words of my Lord, the sea would be exhausted before the words of my Lord were exhausted, even if we brought the like of it as a supplement.
Ka ce da teku ya kasance tawada ga rubutun kalmomin Ubangijina, lallai ne da tekun ya ƙare a gabanin kalmomin Ubangijina su ƙare, kuma ko da mun je da misalinsa domin ƙare.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Say, I am only a man like you, to whom has been revealed that your God is one God. So whoever would hope for the meeting with his Lord, let him do righteous work and not associate in the worship of his Lord anyone.
Ka ce ni mutum ne kawai kamar ku, ana yi min wahayi zuwa gare ni cewa, lallai ne abin bautawarku abin bauta guda ne, saboda haka wanda ya kasance yana fatan haɗuwa da Ubangijinsa, to sai ya yi aiki na ƙwarai, kuma kada ya haɗa kowa ga bautawa Ubangijinsa.